Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mai Gaskiyar Lamari. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Alhaji Mukutara ya ce, "To shikenan, ina sauraron ki. Akwai ragowar kayan abinci ne ko sun ƙare?" Hajiya ta ce, "Allah sarki Muntari, yaushe ka kawo abincin da har zai ƙare? Ai da kayan abinci ko rabi ma ba mu ci ba. Ka san su Aliyu da Sani ba sa nan, suna can wajen karatunsu, ba koyaushe suke zuwa ba. Ina dai kyautata zaton kafar shanun nan ce ta ƙare." Alhaji Mukutar ya ɗan yi murmushi, "Kai Hajiya kenan. Bakinki baya rabuwa da son kwaɗayi. Kin san dai likita ya ce ki rage cin jan nama saboda matsalar ciwon ƙafarki." Hajiya ta ce, "Alhaji Mutari kenan, ni rabani da maganar likitocin nan, haka kawai su ringa gindaya wa mutum sharaɗoɗin da ba zai iya cikawa ba. Da wuya ta kashe ni, ai gwara daɗi ya kashe ni Alhaji. Da can da baka yi arziki ba muna ƙauye, ina zan gan shi barantana ma in ci. Yanzu kuma Allah ya hore maka kuma a hana ni cin nama, ni kawai ka sa Rabi'u ya kawo min." Alhaji Rabi'u ya miƙe tare da zare damin kuɗi ya ajiye mata a gabanta. "To shikenan Hajiya, ni zan wuce, zan kuma sa a kawo miki. Idan ma da wani abu to sai ki sanar da ni kafin Rabi'un ya dawo." Hajiya ta dubi damin kuɗin tare da yi masa godiya, "Alhaji, Allah yi albarka. Babu matsala, in Allah yarda idan kuma akwai wata damuwa zan sanar maka." Nan suka yi sallama suka fita da shi da direbansa suka tafi. Alhaji Mukutara kenan, yana da matsanancin son ‘yan uwansa da kuma kyautatawa, gashi kuma mutum ne mai kirki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Alhaji Mukutara kenan ya kasance yana da kirki da matuƙar son ‘yan uwansa, sannan kuma abin hannunsa sam bai rufe masa ido ba. Yana da matuƙar kyauta tamkar baya son abin da ya mallaka. Wannan dalili ne ya sanya ‘yan uwansa suke matuƙar son sa sosai. Gashi, dangin su Alhaji Mukutara sun kasance suna da matsanancin yawa, domin ‘ya'yan mahaifinsa kaɗai sun kai kimanin su 30. Mahaifin su Alhaji Mukutara ya kasance yana da mata uku ne. Hajiya Atine ita ce babba, ita kanta shekarunta yanzu sun ja da yawa. Shekarun Hajiya Atine sun ja da yawa, domin kuwa tsufa har ya fara rikirkita ta. Tsakanin Alhaji Mukutara da Hajiya Atine akwai matuƙar tazara mai yawan gaske. Alhaji Mukutara mai nasara, wato shine mahaifin Aiman. Tsakanin shi da Hajiya Atine akwai kimanin mutum kusan 18. Tun bayan rasuwar mahaifansu suka ɗauki Hajiya Atine tamkar mahaifiya a gare su, kasancewar ita ce babba. Wani abin al'ajabi, Alhaji Mukutar kaɗai shine Allah ya yi wa arziki a cikin wannan iyali. Duk da irin wannan arziki da Allah ya yi wa Alhaji Mukutar, hakan bai sa ya wulaƙanta 'yan uwansa ba. Wannan dalili ne sa suke matuƙar ƙaunarsa. Hajiya Atine ta shaidawa ƙanin Alhaji Mukutar maganar zancen auren Aiman. Ba tare da ɓata lokaci ba ƙanin nasa suka shirya, cikin wani ƙanƙanin lokaci aka je aka kai sadaki. An kai dukiyar aure tare da sadaki kimanin ₦500,000, sannan daga bisani aka kai kayan lefen auren Aiman. Wannan shine abin da ya faru a ɓangaren iyayen Aiman. Ni kuwa tun bayan ƙawayen mama da suka bar gida, abubuwan duniya suka taru suka cakuɗe mini. Kwata-kwata na kasa gane kan Kausar. Ko magana na mata sai in ga tana ta famar haɗa min rai, da ƙyar take amsa mini magana ta. Wani lokacin kuma sai na ga Kausar ta ware gefe ita kaɗai tana famar yin waya, tana ta famar ƙirƙira dariya.
Wanda kuma har kawo yanzu na kasa fahimtar dawa take waya. Amma dai a zahirin gaskiya, ko da ban tambaya ba, na riga na san da saurayi take yin wannan waya. Wata rana abin ya ciyo ni, sai na tambaye ta domin in san ko da wa take waya. Kausar ta ce da ni abin bai shafe ni ba. Abin duniya ya taru ya mani zafi, a yanzu ba na fuskantar wani farin ciki ko kaɗan, muddin in dai ina zaune a gida. Idan har ka ga na yi farin ciki a rayuwata ko na arba da wani farin ciki ko nishaɗi, to tabbas sai dai in na fita zuwa makaranta. Idan kuwa na fita na tafi makaranta, ji nake tamkar kar na dawo gidan, domin kuwa idan har na dawo ba na fuskantar farin ciki. Babu inda nake ɗan dafawa in ji daɗi-daɗi. Mama ta fita daga harkata, wadda ban san dalilin yin hakan ba. Ita ma Kausar ɗin da nake ɗan jin daɗi a wurinta, ita ma ta juya mini baya. Haka dai rayuwa ta ta tafiya cikin tsangwama da kyara. Mama kullum haka take tsangwama ta, tsangwamar yau daban ta gobe daban. Duk na biyu na lalace, na yi baƙi tamkar ba ni bace zannoban nan mai ɗaukar wanka. Shi kuwa Anwar gashi tun da ya tafi har yau bai sake dawowa ba, rabona da Anwar yau kimanin sati 3. Ko kirana ma a waya baya yi. Gashi kuma na fara kamuwa da sansa, ta dole na koya wa zuciyata tunaninsa. Na koya wa zuciyata tunaninsa da sansa ba don komai ba sai don na kore tunanin Aiman daga cikin zuciyata. Ba don komai nake ƙoƙarin rabuwa da Aiman ba sai don Aiman bai dace da rayuwata ba. Domin kuwa babu ta baba Aiman ɗan ta'adda ne, mai kashe mutane ne. Kuma ko ba wannan ba ma, Aiman ya kasance mazinaci ne mai bibiyar 'yan mata kala daban-daban. Shin ta yaya zan auri mutum mai irin wannan ɗabi'ar? Kuma ma ko ba haka ba, ni kaɗai nake kiɗana nake rawata, domin kuwa shi Aiman bai taɓa cewa yana suna ba. Wannan dalili ne sa na zaɓi in yi rayuwata da Anwar, ko ba komai idan daɗi na ya tambaye ni na fitar da mijin aure, to na san tabbas zan iya nuna shi. Domin gudun kada in faɗa cikin jerin waɗanda ake yi wa auren dole. To shi ɗin ma yanzu gashi ya daina zuwa kuma ya daina kirana, ko na kira shi ma baya ɗagawa. Wannan dalili ne sa dole na fita daga harkarsa, na daina tunaninsa, duk kuwa da cewa lokaci zuwa lokaci tunaninsa yana dawo min. Yau ta kasance ranar Asabar ce, ina da dinner da zan je ta ƙawata wadda za a yi ta a Tourist Camp, wadda idan an tashi daga dinner washe gari kuma za a ɗaura aure. Tsab na shirya cikin shigar material mai laushi mai ruwan ƙwanduwar ƙwai. Sannan na tifke ɗibgegen gashina a wuri ɗaya, na sanya ribbons na ɗaure shi ta mau. Kana daga bisani na ɗan shafa hoda, ban shafa wasu kayan kwalliya masu yawa a kan fuskata ba. Rigar da na sanya ta matuƙar matse ni sosai, don haka sai surar jikina ta bayyana, musamman ƙirjina wanda yake a cike tab. Shi kansa mayafin da na yafa mai share-share ne. Tintini na daɗe da sanar da mama game da maganar fita unguwar. Don haka kai tsaye na fita na je wajen direba na sanar da shi cewa ya bani makulli. Nan take na ɗauki wata mota samfurin BMW ƙirar Germany. Mota ce mai matsananciyar tsadar gaske, sai ka cika ɗan wani za a ganka da ita. Na riga na san cewa tabbas idan abba na ji labarin na ɗauki wannan mota, to haƙiƙa sai na sha matsanancin faɗa. Amma da yake ina da kunnen ƙashi, haka na ɗauki motar. Gidan su ƙawata na nufa, Mira da kuma Sumayya. Ina zuwa na tarar da su a tare sun shirya tsaf suna jira na. Bayan mun gama gaisawa da babar su Amira ne shine take ce min ashe su Kausar an yi saurayi. Ranan na je supermarket siyan kayan kek muka haɗu da shi muka gaisa. Yaron ɗan arziki, haƙiƙa yana da matuƙar kirki sosai. Ji na yi ƙirji na wata iriyar bugawa dam. Na yi ƙoƙari na danne na ƙaƙaro murmushin dole, na ce mata eh wallahi, ai idan da rabo mun kusa mu sha biki.
Maman Simira ta ce, "To Allah ya tabbatar da alkhairi, ke ma sai ki ƙoƙari ki fitar da naki, kin ga sai a haɗa mu sha bikin lokaci ɗaya." Murmushi kawai na yi. Mira ta ɗaka min duka a baya ta ce, "Shegiya, waye ga Zannuba an yi aure, ka ga iya yi kala-kala." Na galla mata harara. Na dube ta tare da faɗin, "Ni ku wuce mu tafi, lokaci yana ƙurewa." Bayan mun fita mun kama hanya ne mun nufi inda za a yi dinner ɗin. Ina ta famar zabga gudu. Mira ta dube ni tare da faɗin, "Ni kuwa ƙawata, me yake damin ki ne? Na ga dukkin wani firiri cikin rami, kin fita hayyacinki." Na dubi Amira cike da tsarguwa tare da tambayarta, "Me kika gani?" Amira ta ce, "Ai kowa ya san ki da koda a hoto ne, to hakika yanzu idan ya kalle ki ya san tabbas kin rame. Kuma koma dai ba haka ba, an ce ai labarin zuciya a tambayi fuska. Idan da alamun damuwa a cikin zuciyar mutum, to hakika ta fuskar sama za ka iya ganewa. Dukkanin abin da ke cikin zuciyarki na damuwa, hakika fuskarki ta nuna." Cikin dagiya da basarwa na ce matasan babu wani abu da yake damuna. Kawai dai kwana biyun nan ina ɗan fama da fever ɗin dare ne. Kuma na riga na yi magani, yanzu na fara samun sauƙi. Dalilin isowar mu gurin ne ya sa aka basar da zancen. Na sami guri na fakin a wurin adana motoci, muka fito idanun kowa a kanmu. Ganin irin shigar da su Amira suka yi, ni tawa ma na ce. Domin kuwa su yadin da yake jikinsu ya ɗanyi shara-shara sosai, sannan kuma gashi ya manne da jikinsu. Muna miƙa addu'a da fatan alkhairi ga mama, Allah ya ƙara lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.